Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa, wata sabuwa, za a zauna muƙabala tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izalatu, wato Izala ta Kaduna, Izala ta ɓangaren su Sheikh Kabiru Gombe da su Sheikh Bala Lau. Yanzu alamu ya nuna cewa fa rikici fa yana nema ya ɗage daga kan Izala 1 kenan ta koma kan Izala 2. Yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya ƙalubalanci dukkanin 'yan Izala, dukkanin 'yan Izala, yana gayyatar su zaman muƙabala a game da halaccin kafa ƙungiyar ma Izala kanta. Yanzu haka ɗaya daga cikin masu magana da yawun Kabiru Gombe, Sheikh Bala Lau, ya fito ya amsa gayyatar wannan muƙabala, inda kuma ya jaddada cewa sun yadda duk inda ma Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ce ya ayyana a nan za a zauna muƙabalar, ko da a masallacinsa ne ko gidansa, za su zo. Insha Allahu. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu yanzu ku ji cikakken bayani daga bakin shi mai magana da yawun su Sheikh Kabiru Gombe, su Sheikh Bala Lau, tare da ƙarin bayanai da wasu raddidduka kuma da ya zo da su ga shi Dr. Idris Dutsen Tanshi. A yi sauraro da kallo lafiya.
Inda gaskiya take, sai yasa nace kowaye a cikin su, daga farfeso zuwa doctor zuwa wadda bai da wata takarda din masu hayaniya.
To ni yanzu na faɗa cewa ɗayan biyu: ko ka ba mu dama mu sa venue a Bauchi, ko kuma mu mu zo masallacin ka, mun yadda da wannan. Topic kuma shine halaccin kafa ƙungiya. Iyakan wannan abin za mu tattauna akan shi. Na yadda a zo a yi wannan, duk abin da ka yadda da shi, wallahi na yadda akan wannan. Idan ka isa ka zo a yi wannan tattaunawa, idan kuma ka kasa, to na san cewa dama mun riga mun sani. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu, da kuma faɗa Allah a can cikin Suratul Naml, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Mun san dama san zuciya kawai kake bi. Idan ka kasa ansa, jahilci ne ko kuma san rai. Dan haka wannan tayin shine muke ma Dr. Idris Abdulaziz, idan ya isa ya ansa wannan tayin namu, mu zo a tattauna. Wallahi sai mun nuna ma a duniya cewa da taimakon Allah za mu nuna ma duniya, Allah ya sani gaskiya muke karewa. Wallahi sai mun nuna ma duniya cewa dakta kawai abubuwa da yake yana abubuwa ne shirme ne kawai yake, babu ilimi kwata-kwata a tare da shi. Ya zo ya tara wawaye ne da jahilai waɗanda ba san me suke yi ba. Ya zo yana ta yi musu magana kawai sardan, ba wani dalili. Kungiya haram ne, ai da ƙungiya da kungiyanci, yana ta hada abubuwan da suke wato ani abubuwa ne guda biyu, yana mai da su abu ɗaya saboda jahilci. Dan jahilci ke kawo wannan kusan zuciya, ka ɗauki abubuwa guda biyu ka mai da su guda ɗaya. To dakta in Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa ba'du, ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan takaitaccen bidiyo ne zan yi, sako ne zan aika zuwa daga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da wasu yan wani dan guntun bidiyo na haka nashi da naji yana magana akan ƙungiya, ba wata ƙungiya a duniya da bata da kungiyanci. Har yanzu wannan yana ta ƙara hido da jahilcin Dr. Idris ne da duk mutanen da suke da alaka da shi, duk mutanen da suke da fahimta irin tashi. Wallahi ba abin da hakan yake ƙara nuna in ba jahilcinsu ba. Tun a wajen tambaya kuna gani da yake mutum ne wanda shi kawai kuda ne, ba abin da yake nema sai sharri.
Akwai wata tambaya din kafin mu tashi? Tambaya ɗaya, biyu. Dama ku riƙa tambayoyi masu amfani irin wannan.
Ana tambayan wai shi ne ma game da ƙungiyar ne ba ana iya samun a ce akwai ƙungiya ba ba kungiyanci, akwai kungiyanci daban, ƙungiya daban.
Ban gane.
Yasa duk tambayoyin da ake mai kaji babu tambaya mai muhimmanci irin tambayar ƙungiya, saboda ita ce dama abin da a zuciyar shi, ita ce abin da ta makale, ita ce ta zama mai katutu. To Dr. Idris, mu dai duk abin da za mu yi bayani mun yi bayani, mutane sun gane. Da haka idan ka isa, irin bayanan da muke yi game da halaccin kafa ƙungiya, kai dan me ba za ka zo kai ba? Sai dai ka zo kai ta magana kawai haka nan, abin nan sardan ka je magana ai ƙungiya haramun ne, ƙungiya da kungiyanci. Wannan magana ce ta jahilci. Duk wanda yake ɗalibi na ilimi ko malami ya san cewa ba haka ake haramta abu ba kai tsaye. Haka nan kawai ka ce abu kaza haramun ne, daƙiƙi ne kawai yake irin wa'in abubuwan. Duk mutumin da yake da fahimta ya san me ake yi baya taɓa haramta maka ƙungiya kai tsaye alal itlaq. Sannan magana da ya cewa wai babu Wata ƙungiya kwata-kwata babu ita wadda ba ta da ƙungiyanci.
Wai tambayar da yake ba zai a samu ƙungiya ba ƙungiyanci? Ba za a samu ba. A to kawo misali ɗaya mana. Me ƙungiyancin ne? Ka ji ƙyaman wadda bai ciki. Ba shi ne ƙungiyan ba? Ka ƙi yadda da salahiyancinsa, ka ƙi yadda cewa yana yin daidai. Ba saboda komai, saboda bai ƙungiyanka. A kawo mun ƙungiyar da bata da haka, kawo mun ita. A kawo mun, ni kuma in gaya maka ga gashi. Kawo mun ƙungiyar ɗaya tak, ka ce ga tana amma ba ƙungiyanci, ta yadda dukkan musulmi ɗaya ne, da wanda ke cikinta da wanda bai cikinta.
Kaga wannan jahilci ne ƙwarai da gaske, ka ce wai ba wata ƙungiya. Yanzu kai gaba ɗaya ka zo ka yi umumi, ka yi jam'i, babu kwata-kwata, ba yanda za a samu ƙungiya wadda ba ta da ƙungiyanci. Gashi ba abin nan ba zai yiwu ba a ce gaba ɗaya al'umma, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin ingantacce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tajtami'u ummati ala dalalatin abadan. Bayan da za a yi ka samu al'umma gaba ɗaya kai musu kuɗin goro ka ce wai duka duk ƙungiyoyi da ake su da su duniyan nan na musulunci ba za a taɓa samun ƙungiyar da ba ta da ƙungiyanci ba. To kaga wannan jahilci ne Dr. Idris ya sa haka wannan maganar da ka haɗa ƙungiyoyi gaba ɗaya ka ce ba zai taɓa yiwa a samu wata ƙungiya da ba ta da ƙungiyanci ba. So amma dama mun san duk maganar da kake ba da ilimi kake yi ba. Mun faɗi wannan magana, wasu suka yi ta ganin cewa ya za a yi kaza. Daga cikin maganar da na faɗi kwanakin baya, na faɗa na ce Dr. Idris bai taɓa yin wata magana ba ta ilimi wanda shi ya fara ta, bai taɓa yi, saboda ilimin nashi bai kai ya ɗauko wata matsala lafiyayya wadda malamai ba su tattauna akan ta ba, malamai na zamanin nan ya zo ya magana akan ta. Na faɗa na ce duk abin da ka ji Dr. Idris yana yi a duniyan nan da ka ji yayi, to sai ya samu abin da wani malami ya faɗa, ya yi karatu a tsanake da hankali da fahimta da sanin ya kamata. To shi da ya tashi, shi wancan malamin ya yi karatu ga ɗalibai, shi kuma da ya tashi da yake ɗan social media ne Dr. Idris, kawai sai ya zo ya ɗauko abubuwan nan da ya ji ba ragi ba ƙari, su zai ɗauko ya zo ya watsa a cikin wato ainihin social media. Yanzu maganar wato ainihin yan Izalar Jos da ya ta yi, dama sai da na faɗa duk abubuwan da ka je na faɗa. Gashi ne yanzu juma'an nan da ta wuce kowa ya ji da ya sa kasa ɗin Malam Kabir Gombe. Malam Kabir Gombe ya yi wannan wa'azin tun wajen 2009 ne, yan shekara 10 sha wani abu da yin wa'azin, amma kaga sai yanzu ya je ya ɗauko shi, sai ya zo ya ta surutai. Don haka abubuwa ne yake jiyowa. Wasu malamai sun yi magana akan su tun can baya, irin su Malam Albani, Malam Ja'far, malamai irin su Dr. Sani, he malamai dai waɗanda suke da ilimin gaske sun yi magana akan abu, to kawai sai ya zo ya hayi. Kaga wannan wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Inda dakta kana da amana ta ilimi, duk sanda zaka ji wata magana, in ka tashi ka fara cewa malaman zamanin nan, malam wani ya faɗi magana kaza, da haka zaka hau akan ta. Amma sai ka zo kawai almutashabbi'u bima lam yu'ta, sai ka zo ka jiyo manganin mutane, manganin malamai, ka zo ka haye kai saboda kai ne dan social media, da haka mutane sai su ɗauka kai ne kai magana. Duk ba wata magana da dakta zai ta ilimi face illa wa qad qutilat bahthan, duk kowace magana ce kuwa. Dan haka mu mun san dakta bai da wani abin nan, bai da wani abin nan, ka iya cewa bai da wata ahaliya, bai da wani dacewa ta ilimi wanda zai ɗauko wasu masail ya ce zai tattauna akan su. Wallahi dakta bai cancanci wannan ba. Wallahi ina rantsuwa da Allah, dakta bai da ilimin da zai wannan. Sai yasa mu duk abin da muke yake yi, mu muna sane, mun fahimce shi, mun riga mun san shi. Jahilai da sauran kidahumai wanda ba su san me suke yi ba, da sauran wato ainihin wa'inda suke kawai mahaukata na social media, su ne kaɗai suka ɗauke shi a matsayin wani mujaddadi, suka ɗauke shi ai kaza malamin Allah. Mu mun riga mun sani duk abin da yake magana ce zai ɗauko ta wasu malamai, su sun yi tatsari na ilimi, shi kuma zai yi tatsari na wato ainihin rashin fahimta da kuma rashin sanin ya kamata. Tunda bayan da za a yi malami yayi magana ta ilimi, kai kuma da baka da ilimin ka ɗauko magana shi ka ce za ka hau kanta ka zamanto ka irin nashi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole za ga shi tashi daban, kai kuma kai ma taka daban, domin mai ilimi da wanda bai da ilimi wallahi ba za ta taɓa zamantowa daidai ba. Na faɗa cewa dakta, idan har ka isa, wannan manganin da kake faɗa cewa abin nan kaza kaza, yanzu wai daga ciki, dan Allah ku duba ku gani, ya ku bayan Allah, inda za ku gane bai ma san me yake yi ba a harka ta ilimi. Wai ya zo yana cewa wai ba wata ƙungiya da bata da ƙungiyanci. Wannan ne yasa da wani abu zai zo, misali daga Saudiya, an ce a kai mata aiki, da haka yanzu ƙungiyar za ta ɗauki nata ne koko za ta ɗauki wani wanda ba nata ba?
Kawo mun ƙungiyar ɗaya tak, ka ce ga tana amma ba ƙungiyanci, ta yadda dukkan musulmi ɗaya ne, da wanda ke cikinta da wanda bai cikinta duk ɗaya ne. In wani alheri ma ya samu, za ta iya tura kowa, ba sai ɗan ƙungiyanta ba. Misali, da ɗauki aiki a Saudi Arabia, za a tura mata su je can a ɗauke su aiki, sai aka kawo wannan ƙungiyan. Da Allah in ta zo ɗaukawa, za ta ɗauka kowa da kowa, ba bambanci, ba hannu ya san na gida. Don an samu hannu ya san na gida, to ƙungiyanci ya shiga. Amma a musulunci ne duka ɗaya ne, ba bambanci. An fahimci wannan? Kenan.
Kaga wannan kida
Kuma yanzu dala da sanarwa Allah in ma da ta yanzu kanka da Allah, idan wani abu yanzu ya zo ta hannunka aka ce ga wasu ka kai su Saudiya ko ka kai su wani waje, tsakaninka da Allah zaka kauce ma Allah ka je ka ɗauko wani daban, koko naka wa'inda suke ƙungiyar ka ta majalisar Dutsen Tanshi su ne wa'inda zaka zo ka ɗauka? Da haka kai ma yanzu da wani abu zai zo ta wajenka, wa'innan 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshi su ne kaɗai zaka ɗauka. Ba yin ka faɗi ba da ina wani abin alheri da ya taɓa zuwa ka tsallake wa'innan yaran naka da kake koya ma rashin kunya, wa'innan 'yan ƙungiyar Dutsen Tanshin, ka je ka samu wani wanda baya ciki. Dan haka ba wanda ya kai ku ƙungiyar wanda irin abin nan da ake cewa ramatini bida'i hawan sallat. Kai cutar ku ce, laifin ku ne, amma za ku zo ku danganta wasu da shi. Ku ne 'yan ƙungiya, ku ne 'yan kungiyanci, ku ne ga ku 'yan ƙungiya, ga ku 'yan kungiyanci, amma ku je kuna jifar wa'inda bayan Allah 'yan ƙungiyar da su ba sa kungiyanci, ku zo kuna jifa su. Da haka ya ta ya za a kai yanzu idan abu ya samu ƙarara, kai za in ka tashi naka za ka kai, amma kuma sai ka ce wai yanzu wani in ya kai nashi yayi kungiyanci. Kai yanzu duk abin alheri idan ya zo a ƙungiyar Dutsen Tanshi, a nan kake rabe shi, koko abin kana kai ma da sauran musulmai da sauran ahlus sunna? Kaga wannan magana ma abin nan rashin hankali ne ma a samu cewa wai mai da'awar ilimi yayi wannan magana.
Gashi yanzu ga irin abin da suka ma, kuma da yawa malamai na sunna a Najeriya sun san irin rawar da ƙungiyar ta taka musu, wanda su kawai saboda kasantuwarsu malaman sunna ne ba 'yan ƙungiyar Izala ba, suna nan da yawa. Jahili wanda yake butulu da kuma wanda yake da manta alheri, wanda yake butulce ma alheri, to shine kadai zai zo yana cewa ƙungiyar Izala nata kawai take mawa. Amma mu mun san ƙungiyar Izala kowa nata ne. Shi yasa ka je ka duba hatta a constitution din ƙungiyar Izala an faɗa duk wani mai kira zuwa ga sunna, alkitabu sunna, akan fahimtar magabata na ƙwarai, to dan Izala ne ko da bai jingina kashi da ƙungiyar ba. Da haka ƙungiyar Izala ɓangaren Kaduna musamman, ka zo ka ce wai tana da kungiyanci, ka zo ka ce wai tana da abin ta'assubanci, tana da hizbiyanci, wallahi jahili azzalimi mara mutunci shine kadai zai faɗi wannan magana. Sannan yana daga cikin abin da yanzu ka duba ka ga wai Dr. Idris Abdulaziz wai shine yanzu har yake faɗa cewa wai ashe yana jin magana manya, wai yana jin magana mahaifiyar shi, wai mahaifiyar shi ta hana shi zuwa muƙabala, ta ce in ya je ba ta yahi ba.
Wallahi da ma'aifiya na mai ce, malam, in ka je gurin su ne ban yafe maka. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, da ma'aifiya na ta ga ce ba hajiya, ai ba zan je ba. Ba ni ma ku ce tana nan ai da rai, ai tana nan ba. Oh, addu'a ne to yawa ya ce ba zan je ba. In je to ban koyi darasi ba kenan. A haba, a bayan mu shaida ko ku shaida gaskiya ba. Ka dai akwai abin da kuka ɓoye kuma Allah zai bayyana shi.
Yanzu Dr. Idris Abdulaziz, mahaifiyarka ta ce idan ka je wajen muƙabala ba ta yi ba, amma ita kuma mahaifiyarka tana jin irin cin mutuncin da kake wa mutanen kirki, ba taba cewa idan kai ba ta yi ba. Wannan question mark ne. Akwai kai kana ɗauka wannan kayi wani magana ne ko dan ka nuna kiyon mahaifiyarka, baka san a lokaci ɗaya wallahi ka ci mutuncin wannan baiwa Allah ba. Ta yaya zai zamanto tana jin ka duk irin zalunci da kake ma al'umma da irin wato ainihin rashin kunya, rashin mutunci? Ba wani malami na sunna a Najeriya, babu shi ko kwara ɗaya, illa sai da ka bi ta kan shi, ka ci mutuncin shi, ka wulaƙanta shi. Yanzu ita ba taba zuwa ta maka magana ba ta ce ka daina, sai kawai a can wajen ta ce abin nan, wato ita kenan mahaifiyarka kai kawai kai ne nata. Da haka can ana kan tana jin tsoro ka je a yi maka wani abu, amma duk abin da za ka yi ka ci mutuncin wani, wannan ba matsala ba ne ba. Duk abin da za ka yi ka wulaƙanta wasu, ita wannan a wajenta ba matsala ba ne ba. Dakta, ya kamata a je a rinka yin magana ta hankali, a rinka yin magana wato ani ta tunani. Abu na gaba na ƙarshe da nake so in yi magana kan shi, na ji dakta ya yi wasu maganganu Ya nuna cewa shi ya riga ya ba da dama duk wani wanda za a kawo mai a ɓangaren Izala Jos, tun daga manyan malaman su da waɗanda ba su da ilimin su da kaza kaza, duka ya yadda duk wanda za a kawo mai, da haka ya yadda.
Don Allah, don Allah, shugabanninsu su bar su zo masallaci na. Nan take jiya na aika a Rigasa TV, na ce don Allah ku zo, ku turo da wakilinku yanzu, tun ba ku bar Bauchi ba, ya zo mu zauna a daddale abubuwan da tattauna. Har yanzu ni ban ga ko ɗaya ba har yanzu. Kun ga maganar da muka faɗa drama ce, ƙarya ce? Na amsa, na ce ku zo. Dama tun farko ma ina na ce a zo nan. To tun da yanzu kun yadda, ku turo wakilin ku mana, ko ku ce ni in tura. Wani inda gaskiya take, sai yasa na ce kowaye a cikinsu, daga farfeso zuwa doctor zuwa wadda bai da wata takarda ɗin masu hayaniya, shi wannan kankanan ya.
To Dr. Idris Abdulaziz, in dai ka ce kowa ka yarda da mai kwali da professor da dakta da wanda ma bai da kwali, to idan haka ne, ni ina maka ta yin muƙabala din, ni na yadda wallahi mu zo mu tattauna da kai akan halaccin kafa ƙungiya, wanda ko da yaushe shi kake ta ihu kana manganu surutai, dan ba magana ta ilimi kake ba, kana ta surutai akan haramcin ƙungiya, ka tara wawaye a gaban ka da kuma wawaye da suke jin ka daga wato ani nesa, ka zo ka tasa su kana ta nuna musu ai ƙungiya haramun ce, ai kaza, saboda kawai kiyayya da kake da ƙungiyar Izala. To ni na yadda cewa wallahi ba wai ni a samu wani waje ba, ni in ka yadda zan zo har majalisar naka mu tattauna, amma dole ya zama to tattauna bisa ka'ida ta ilimi. A yi tattauna ka'ida ta ilimi da maganganun malamai akan halaccin kafa ƙungiya ta da'awa ko kuma haramcin kafa ta. Idan ka isa dakta, in dai dama can ba kawai wato ani magana ce kake faɗa ba, kawai kana cika baki ba ne ba, to dan Allah ni ka ansa min kamar yadda kace ka yadda su yan Izalar Jos kowa nasu tun daga sama a ƙasa. To ni ma kada ka kuskura ka ce ai ni yaro ne kaza, a shi maganar ilimi ba ta da yarinta. Ni na yadda cewa na ansa wannan tayin naka, mu zo kuma gashi nan na sa topic kuma ayi a masallacin ka cewa za mu tattauna a ilmance cewa me halaccin kafa ƙungiya ko kuma haramcinta. Kai da kake cewa ƙungiyar da'awa haramun ce, to na yadda abin nan ka zo ka kara wannan. Ni kuma da yake cewa kafa ƙungiyar da'awa halal ne, to ni ma zan zo in kara wannan a tsari da fahimta ta wato ainihin addini. Idan ka isa dakta, ka ansa wannan gayyata din, ko dai mu ka ba mu dama mu zo Bauchi a samu wani waje a sa, ko kuma kai ka sa wani waje da za a zo a tattauna tattaunawa ta ilimi. Idan ka isa ka ansa wannan wato ainihin gayyata. Idan ko baka ansa ba, mun san dama asali abin da muka sani, mun san hidimarka da kake ba da ilimi kake yin ta ba, dama kawai haka nan shaci faɗi ne, dan abubuwa ma sai ka nemo wanda mutane suka faɗa kawai ka zo ka haye doron shi. To in dai yanzu mu muna so ka nuna ma duniya dakta, idan da gaske kana da ilimi ba ƙarya bace ba, to dan Allah ka ansa wannan gayyatar da muka yi akan kawai iya topic din da shi ma ga mun sa. Dan duk na ji abubuwan da ka cewa ai ba su kaza, duk da can baka hudi ba cewa in Izala Jos ba su kaza ba su kaza ba. To ni yanzu na faɗa cewa ɗayan biyu, ko ka ba mu dama mu sa venue a Bauchi, ko kuma mu mu zo masallacin ka, mun yadda da wannan. Topic kuma shine halaccin kafa ƙungiya. Iyakan wannan abin za mu tattauna akan shi. Na yadda a zo a yi wannan, duk abin da ka yadda da shi wallahi na yadda akan wannan. Idan ka isa ka zo a yi wannan tattaunawa. Idan kuma ka kasa, to na san cewa dama mun riga mun sani. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu, da kuma faɗa Allah a can cikin suratul Naml, fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum. Mun san dama san zuciya kawai kake bi idan ka kasa ansa, jahilci ne ko kuma san rai. Dan haka wannan tayin shine muke ma Dr. Idris Abdulaziz, idan ya isa ya ansa wannan tayin namu, mu zo a tattauna. Wallahi sai mun nuna ma a duniya cewa da taimakon Allah za mu nuna ma duniya, Allah ya sani gaskiya muke karewa. Wallahi sai mun nuna ma duniya cewa dakta kawai abubuwa da yake yana abubuwa ne shirme ne kawai yake, babu ilimi kwata-kwata a tare da shi. Ya zo ya tara wawaye ne da jahilai waɗanda ba san me suke yi ba, ya zo yana ta yi musu magana kawai sardan ba wani dalili. Kungiya haram ne, ai da ƙungiya da kungiyanci, yana ta hada abubuwan da suke wato ani abubuwa ne guda biyu, yana mai da su abu ɗaya saboda jahilci. Dan jahilci ke kawo wannan kusan zuciya, ka ɗauki abubuwa guda biyu ka mai da su guda ɗaya. To dakta, in ka isa ka ansa mana wannan wato anin kalubalen, wallahi mu kuma za mu zo sai mun kalubalance ka, sai mun nuna ma duniya yadda aka yi ƙungiyar da'awa ta zama halal, da kuma yanayin yadda kai kanka kake cikin ƙungiyar tsalindum. Cikin magana da yake faɗa cewa ba wata ƙungiya da wato anin ta tsira da kungiyanci, saboda ya san kanshi ne. Dakta, duk Najeriya yanzu ahlus sunna ba mutanen da ke da ta'assubanci suke da kungiyanci irin ka, babu su. Ni wallahi yanzu ban gani ba. Dr. Idris Abdulaziz, idan yau ka saba mai akan wata matsala, to da shi da ƴan abin yaran shi, wallahi duk duniya sai sun taru akan wato ainihin su ta zagin kansa, ci mutuncin ka, saboda kawai ka saba mishi akan wani abu. Ka duba ga wani irin goyon baya ne ahlus sunna ba su ba Dr. Idris Abdulaziz ba, amma akan dan abin da bai taka ya karya ba, saboda sun saba, Sai da dakta ya zo ya kace kace da su, sai da yaran dakta suka zo suka ci mutuncin wa'annan malaman saboda kungiyanci. In ba kungiyanci ba, menene wannan? Amma mu in ka isa, muna kalubalanta ka, ka faɗi mana ina ne Izala a dunkule ta wato ane take nuna wanda ba bai cikin ƙungiya ba abin ba nata ba ne ba. Hasali, kamar yadda nake yawan faɗan magana na, ina ƙara nanata, duk kungiyoyi na kai, duk wasu abin nan dunkulallen al'umma da suke kira akan sunna a Najeriya, har yanzu ba a yi ƙungiyar da ta ɗauki kowa nata ba ne ba irin ƙungiyar Izala. Ƙungiyar Izala ita ce tafi kowa mai da kowa nata. Shi yasa da yawa malaman sunna da suka samu ɗaukaka, Allah ya taimake su, sun samu ɗaukaka ne a ƙarƙashin ƙungiyar Izala. 'Yan Izala ne za su ran gaito su kuma suna ba su girmama da duk mutuncin da ya kamata a ba su, suna ɗaukar su nasu ko da ba sa cikin ƙungiyar Izala. Dan wannan shine abin da aka karantar da mu. Amma in dai ƙungiyar Dutsen Tanshi ce, to ka je ka duba duk ƙungiyar Dutsen Tanshi, ka'ida su man laysa ma'ahum fa huwa alaihim. Ko ya ka saba musu akan mas'ala, to kai tsaye su abin da suka yi imani da shi kawai shikenan faɗa kake da su, shikenan kawai kai ba ahlus sunna ba ne. Kai tsaye Dr. Idris zai fidda kai sunna, kai tsaye in ba ya samu ma zai ce ma zindiki ya kore ka daga musulunci. Duk wannan abubuwan sun riga sun faru, mun sani. So wannan dai shine, idan Dr. Idris ya ansa wannan kiran, to muna nan a shirye muke, za mu zo. In bai ansa ba, to dama can mun riga mun faɗa, mun san babu ilimi kuma san rai ne. Kuma wannan zai sa wato ani masu sauran masu hankali su gane ashe ƙarya Dr. Idris Abdulaziz yake yi da yake cewa wato ainihin yana kan gaskiya kuma shi gaskiya yake nema. Ƙarya yake. Inda bai ansa wannan gayyata ba, mu za mu zo har inda kake, duk abin da kake so mu za mu yi. Amma dai sharaɗin shine mu tattauna akan halaccin kafa ƙungiya a musulunci ko haramcinta, da kuma wato ainihin tsari na addinin musulunci. Wannan shine abin da muke kira. Allah ta'ala ya ganar da jahilan da ba su gane ba, Allah ya ganar da su. Kiɗima mu wa'inda kwakwalwarsu ta kiɗime suke ta hauragiya da shirme, Allah muna ɗauka, Allah gane da su, Allah ka sa su gane addinin musulunci ba da hauragiya ake yin shi ba, ba da kawai wato ainihin zaƙin baki da iya magana ake yin shi ba, ana yin shi ne kawai da hujja da dalilai. Allah ya sa mu gane wannan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah ‘yan uwa, amsa gayyatar muƙabalar Dr. Idris Dutsen Tanshi kenan aka saurara, a yayin da wani mai magana da yawun su Sheikh Kabiru Gombe, wato ƙungiyar Izala 2 kenan yanzu, sun amsa gayyatar muƙabalar Dr. Idris Dutsen Tanshi akan ƙalubalantar su da ya game da halaccin kafa ƙungiyar Izala, inda an ji yadda shi wannan mai magana da yawun Kabiru Gombe ya bayyana cewa lallai sun amsa wannan gaba muƙabala, za su zauna kuma za a tattauna ne akan halaccin kafa ƙungiya ta Izala. Sannan an ji ya ce ya mayar masa da zafafan martani akan wasu maganganu da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa. Yanzu dai za mu jira mu gani. Shi dai Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya bayyana cewa tun daga kan furofesoshinsu har izuwa ƙasa, wanda ba shi da takardar komai, idan suka ayyana shi zai wakilce shi, zai zauna da su. To ga shi dai shi wannan mai magana da yawun shi da yawun su Kabiru Gomben ya fito ya ayyana cewa shi ya amsa zai zauna da shi. To za mu gani yaya ta za ta kasance, wani da amsa Dr. Idris Dutsen Tanshi zai bayar. Shin zai yadda a zauna wannan muƙabalar da ƙungiyar Izala 2 akan wannan topic na halaccin kafa ƙungiyar Izala ko a'a? Za mu jira mu gani. ‘Yan uwa, a biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don kawo muku dukkanin abubuwan da yake faruwa, tare da kawo muku dukkanin karatuttukan malamai daban-daban don warware al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.